الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 22 ga watan Shawwal, hijira 1441, wadda ya daidai da ranar 13 ga watan 6, 2020 miladiya. Don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda a wannan karo kamar yadda ake gani mun samu canjin guri saboda uzurin da wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. A da muna gabatar da tafsirin a masallacin Ibn Taimiyya, a yanzu kuma mun samu canji, za mu ci gaba da gabatar da shi a wannan masallaci na Anasi insha Allah, ha illa masha Allah. Da haka muna addu'a wannan canji da Allah ya mana, Allah ya sa ya zanto canji ne na alkhairi, kuma Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya mana muwafaka akan daidai, sa abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ba manta ba, a darasinmu ko karatunmu na cikin watan Ramadan muna cikin Suratul Baqara, wanda mun tsaya darasi na 155. Wannan shine zai zamo darasinmu na 156 da izinin Allah. Sannan muna cikin aya ta 227, faɗin Allah ta'ala: lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يولون من نسائهم تربصوا 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
In azamu talaqa.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Allah ta'ala ya ce: lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allah sami'un alim. Wannan ayoyin, kamar yadda muka ji a baya, sun biyo bayan bayani da ayoyin da suka gabata suka yi akan hukunce-hukuncen rantsuwa wacce take rantsuwa gamammiya, al'aimanul amma, gamammiyar rantsuwa wadda mutum zai yi, wadda Allah ta'ala ya ba mu bayanin hukuncinta a ayoyin da suka gabata, tun daga faɗin Allah ta'ala: wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurur rahim. Wanda muka ce wa'annan ayoyin shimfiɗa ce na wannan ayar da za mu karanta a yanzu insha Allah. A baya Allah yake cewa kada ku sanya Allah ya zanto garkuwa ga rantsuwoyinku. Mutum ya rantse da Allah cewa ba zai yi aikin alkhairi ba, an tabarru, domin kada ku yi wani aikin alkhairi, domin ka hana wa kanka wani aikin alkhairi sai ka ce ai ka rantse da Allah ba za ka sake yin kaza ba. Allah ya ce kar ku yi haka. Wa tattaqu, domin kada ku yi wani aiki na takawa. Wa tuslihu bainan nas, mutum ya yi rantsuwa domin kada ya yi sulhu tsakanin mutane. Allah ya ce kar ku yi haka. Kada kuma yadda rantsuwa ta zamo, wato kuma yadda Allah ya zamo garkuwa ga wa'annan ayyuka na aikin alkhairi. Da haka wallahu sami'un alim, shi kuma Allah mai ji ne wanda yake masani. Sai ce amma la yu'akhizukum Allahu bil laghwi fi aymanikum, Allah baya kama ku da yasasshiya daga cikin rantsuwoyinku, irin rantsuwar da mutum yake yi haka ba tare da ya kulle niyyar rantsuwa ba.
Walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum, sai dai Allah yana kama ku da abin da zukatanku suka aikata, da aikin zuciya. Rantsuwar da mutum yayi bisa ƙarya, ya san ƙarya ne, Allah zai kama shi da laifi sai idan ya tuba, tuba mai kyau. Rantsuwar da mutum ya kulla cewa ba zai sake yin kaza ba, ko kuma ya yi rantsuwa cewa sai ya yi kaza, daga baya ya ga sabanin abin da ya rantse a kansa shine ya fi zama alkhairi, to wannan sai ya warware rantsuwarsa kuma sai ya yi kafara. Za a kama shi da wannan rantsuwar, dole sai ya yi mata kafara. Allah ya ce wallahu ghafurun halim, shi kuma Allah mai yawan gafara ne wanda yake mai haƙuri. To bayan Allah ya yi bayani akan wa'annan rantsuwoyi, rantsuwa wadda take amma, sai aka biyo bayan wannan da bayanin hukuncin al-yaminul khassa, wata rantsuwa wadda take keɓantacciya, wadda take da wani hukunci da ya sha bamban da sauran rantsa-rantsa da aka sani. Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, ga wa'innan da suke yi wa matansu ila'i, ma'ana su yi rantsuwa ba za su sake kusantar su ba, to Allah ya ce su zauna tarabbusu arba'ati ashhur, an ba su damar jira na wata 4. Ibn Ashur a tafsirinsa ya ce haza isti'nafun ibtida'i, wannan sabon bayani ne wanda aka fara shi wato lilintiqali ila tashri'in fi amalin kana yaghlibu ala rijali an ya'maluhu fil jahiliyyati wal islam, wato domin wato a cirata daga bayanin rantsuwa da aka yi wanda ya gabata, wanda mun ji kafarar rantsuwa, irin wato rantsuwa wadda mutum zai yi ba zai yi kaza ba ko sai ya yi kaza. Mun ji kafarar a darussan da suka gabata, hukunce hukuncen kafarar rantsuwa. To nan kuma sai aka cirata daga waccan, daga wato lintiqali ila tashri'in fi amalin kana yaghlibu ala rijal, domin a cirata zuwa ga shar'anta wato hukuncin wani aiki wanda galibin mazaje suke aikata shi a lokacin jahiliya, haka kuma a lokacin zuwan musulunci sai suka ci gaba da aikata wannan aikin. Yace kana min ashharil aymani alha'ilati bainal birri wat taqwa wal islah aymanur rijali ala muhajarati nisa'ihim. Ibn Ashur ya ce ya kasance yana daga cikin mafi shaharan rantsuwa wadda take sha makancewa tsakanin aikin alkhairi da takawa da sulhu tsakanin mutane, wanda Allah ya ce kar ku yi rantsuwa, rantsuwar da za ta hana ku yin irin wa'annan ayyuka. To yana daga cikin mafi shaharar rantsuwar da take hana yin wa'annan ayyuka na alkhairi shine aymanur rijali ala muhajarati nisa'ihim, irin rantsuwar da mazaje suke yi cewa sun rantse za su kaurace wa matansu, ba za su sake kusantar su ba. Fa innaha tajma'u thalasa, ya ce to wannan rantsuwar tana hada wa'annan abubuwan guda uku gaba ɗayan su, takan zamo shamaki ga wa'annan ayyukan alkhairi guda uku da Allah ya ce kar ku yi rantsuwa wato da za ta hana muku yin wa'annan ayyuka. Yace li'anna husnul mu'asharati min albirri bainal muta'ashirain, domin kyautata zamantakewar aure yana daga cikin albir wanda Allah ya ce an tabarru wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru. To kyautata zamantakewar aure yana daga cikin albir. Allah kuma yayi umarni cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da matanku, wato wa ashiruhunna, ku yi zamantakewar aure da su kamar yadda shari'a ta ce. Kenan mu'ashara bil ma'ruf shine kyautata zamantakewar aure. To kwatanta umarnin wannan ayar, mutum ya zauna da matarsa wato zama na mutuntawa, zama na kulawa da haƙƙinta, to kamar ya kwatanta umarnin wannan ayar ne da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Idan ka zauna da matarka yanda ya kamata, kai ka inganta zamantakewar aurenka da matarka, ita ma ta inganta wannan, kuka zauna lafiya, to kamar kun yi aiki da wannan ayar ne. To kuma aiki da wannan ayar shi kuma yana daga cikin takawa. Kaga an yi takawa kenan. Ashe idan aka kyautata zamantakewa yanzu an samu abubuwa guda biyu. Na farko, yin hakan albirru ne, aikin alkhairi ne. Sannan abu na biyu, kwatanta umarnin Allah ne da ya ce ku zauna da matanku lafiya. Yin hakan kuma kaga takawa ne. Sannan kuma wali anna dawamahu min dawabil islah, sannan dawwamar kyautata zamantakewar aure shi kuma yana daga cikin dawwamar sulhu da Allah ya ce wato an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Babu wato abin da yake mafi kyan sulhu tsakanin mutane irin a samu ingantacciyar zamantakewar aure tsakanin ma'aurata. Wannan shi ne cikakken sulhu, domin ƙarƙashinsa ne za a samu wato abubuwa na alkhairi da yawa da za su ɓuɓɓugo. Sai ya ce wa yahdusu bi tafaqqudihi shaqaq, wato ashiqaq, To idan aka rasa wannan mu'ashara bil ma'ruf din, to saɓani ne zai biyo baya, saɓani ne zai biyo baya. Wa huwa munafin littaqwa. To wannan sabanin shi kuma zai rusa takawa, zai sa a rasa albir, zai sa a rasa takawa, zai sa a rasa islahin bainan nas, wanda Allah ta'ala ya ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. In aka rasa samun mu'ashara bil ma'ruf, to duk wa'annan abubuwan za a rasa su. Sai ya ce wa qad kana ar-rajulu fil jahiliyya yuli min imra'atihi. To a lokacin jahiliya sai mutum yayi rantsuwa daga matarsa, wato yayi rantsuwa cewa ba zai sake kusantar matarsa ba as-sanata was-sanataini, yayi rantsuwa shekara ɗaya ko shekara biyu, ke rantse cewa sai na yi shekara ɗaya ko shekara biyu ban kusance ki ba. Ita kuma matar wala tanhallu yaminuhu illa ba'da mudi tilkal mudda, rantsuwar kuma ba za ta warware ba sai wannan lokacin da ya ɗiba ya wuce, in shekara ɗaya, in shekara biyu, dole za ta yi ta zama ta yi ta haƙuri. Wala kalama lil mar'ati fi zalika, kuma ba ta da yancin ta yi magana. Duk inda ta je ta yi magana sai a ce to ai ya riga ya rantse, daga ya riga ya rantse sai ki haƙuri, ba wanda zai goyi bayanta. Sai ya hujja da hadisin Sa'id bin Musayyab, ya ce wa an Sa'id bin Musayyab rahimahullahu ta'ala ya ce kana ar-rajulu fil jahiliya la yuridu al-mar'ata. A lokacin jahiliya mutum sai ya kasance baya son mace, baya son ta, ya gaji da ita, baya son ta, baya kaunarta. To idan ya kasance baya son ta ko baya son ya sake ta, wala yuhibbu an yutalliqaha, ko baya son ya sake ta, li alla yatazawwajaha ghayruhu, domin kar wani ya aure ta. Shi baya son ta kuma yana bakin cikin ya saki wani ya aura. Al'adar mutanen mu a yau, shi baya son ta kuma yana bakin cikin ya saki ya ga wani ya aura. To fa kana yahlifu alla yaqrabaha mudarratan lil mar'a, to sai ya rantse cewa ba zai sake kusantar ta ba kawai dan ya cutar da ita. Aw yuqsimu ala dhalik, ko yayi rantsuwa akan wannan, likai la ya'uda ilaiha idza hasala lahu shay'un minan nadam, domin kada ya dawo ya ci gaba da kusantar ta idan yayi nadama. To sai ya rantse dan ya sa wannan rantsuwar ta zama shamaki tsakanin shi da komawa zuwa ga wannan matar tashi a lokacin da yayi nadama, domin ko yayi nadama ba zai koma gare ta ba saboda ya riga ya rantse. Sannan sai ya ce summa kana ahlul Islami yaf'aluna zalik. Sa'id ibn al-Musayyab ya ce to lokacin da musulunci ya zo, to sai musulmi su ma suke yin irin wannan. Yace fa azalallahu zalika, sai Allah ya gusar da wannan zaluncin, wa amhala lizawji muddatan hatta yatarawwa, sai aka yi wa namiji, aka yi masa jinkirin tsawon wani lokaci wanda zai yi tunani a cikin wannan lokacin, aka ba shi damar ya yi tunani. Ba a haramta ila'in duka ba, aka ce a daina kwata-kwata, domin idan aka hana shi gaba ɗaya to ba za a ba wa wato namiji wata dama na ya huce haushinsa ba, sai dai ya yi saki. Inda an hana yin ila'i sai ya zama ba wata hanya ta huce haushi. Idan matarka ta yi maka abin da ba daidai ba, baka da wata hanya ta huce haushi sai dai ka sake ta. Shi kuma saki ya fi cutarwa fiye da ila'i, gara ila'i da saki. To sai aka yi ittikhazu akhaffi dararaini, duka biyun abubuwa ne banda ba daɗi, amma ila'i ya fi sassauci fiye da a ce an saki gaba ɗaya. To idan aka hana wa namiji damar yin ila'i, daman da wannan ila'in suke fakewa in suna son su cutar da mace ko kuma su hora ta. To yanzu in aka haramta shi sai ya zama yanzu namiji bai da wata hanyar da zai bi ya huce haushinsa, bai da wata hanya da zai bi. To sai aka halatta ila'in, amma kuma sai aka sa mishi wasu ka'idodi, wato aka kuma sa masa wasu dokoki da wata mudda wadda mutum ba zai wuce ta ba don gudun cutarwa ga mata ɗin. Ita ma sai aka lura da maslaharta, kar a wuce wani lokacin da in an wuce shi za ta cutu. Da haka sai kasance wannan hukuncin yana daga cikin ahammil maqasidi fi ahkamil aiman, yana daga cikin mafi muhimmancin manufar zartar da hukunce-hukuncen rantsoyi, allati wato mahada laha bi qawlihi wala taj'alu Allaha urratan li aymanikum, wadda Allah ta'ala yayi ma wannan ayar shimfiɗa da waccan ayar da muka gaba da ta gabata, wadda Allah ta'ala yake cewa wala taj'alu Allaha urratan li aymanikum. Wannan shine bayanin da Ibn Ashur yayi. Da haka Allah ta'ala ya ce lil ladhina yu'luna min nisaihim. Lafazin lil ladhina khabar ne muqaddam, kalmar tarabbusu mubtada ne muakhar. Wannan lamun din da aka ce lil ladhina yahtamilu an yakuna lil ibaha, ta iwa ya zama lamun ce ta ibaha, wa yahtamilu an yakuna lit tawqit, ta iwa kuma ya zama lamun ce ta kayyade lokaci, ta iyakance lokaci. Sai ya zama ma'ananta annahu yubahu lil mulina an yatarabbasu arba'ata ashhur, ya halatta ga wanda suka yi wa matansu ila'i su zauna wata 4, an ba su damar wata 4, wato su zauna tsawon wata 4.
Aw anna lahum waqtan muhaddadan bi arba'ati ashhur. Idan mun ɗauke ta kuma litawqit ce, sai zama ma'anarta anna lahum waqtan muhaddadan bi arba'ati ashhur. Masu ila'i suna da wani lokaci da aka iyakance musu wanda shine wata guda huɗu, wata 4. Lillazina yu'luna min nisa'ihim. Lafazin yu'luna daga al'ila ne, ila kuma masdar ne na ala yu'ali wa yu'li ila'an, ma'ana wato halafa, yayi rantsuwa. Shi yasa wani mai hikima yake cewa qalilul alaya hafizul liyaminihi wa in sabaqat minhu aliyatu barrati. Yana cewa mai wato qalilul alaya, yana cewa rantsuwarsa ɗan kaɗan ce, mutum ne ba mai yawan rantsuwa ba, hafizul liyaminihi, mai ƙoƙarin kiyaye rantsuwoyinsa, mai ƙoƙarin kiyaye rantsuwarsa, baya yawan yin rantsuwa. Yace amma wa in sabaqat minhu aliyatu barrati, amma idan yayi rantsuwar kuma sai ya kuɓutar da ita, baya yin rantsuwa ya zama bai yi kafara ba, inda yayi rantsuwa sai ya cika ko yayi kafara. To mahallu shahid sai ya ce qalilul alaya, alaya jam'i ne na aliyya, wanda shine daga nan ne aka samu kalmar ila'i. To sai shari'a ta keɓanci wato sai aka keɓanci wato kalmar ila'i a shari'ance. Asalin kalmar ila'i tana nufin rantsuwa, amma a shari'ance sai aka keɓanci wannan kalmar da rantsuwar da mutum yake yi cewa ba zai sake kusantar matarsa ba. Da zarar an ce ila'i, in dai har ka san yaren shari'a ka san abin da ake nufi, shine mutum ya rantse ba zai sake kusantar matarsa ba, ko ya ɗibi wata mudda wato ainihin ta wata 4 ko sama da haka cewa ba zai sake kusantar matarsa ba. Wanda muka ce a lokacin jahiliya suna yin wannan, a lokacin jahiliya suna yin wannan, sai mutum ya ɗibi shekara 1 ko shekara 2 don ya cutar da matar. To shari'a ta zo sai ta sanya dokoki. To shi wannan ila'in akan yi shi ne ta hanyar rantsewa da sunan Allah ko wata sifa ta Allah. Mutum ya rantse da Allah ko sifar Allah cewa ba zai sake kusantar matarsa ba. Imamu Malik da Abu Hanifa alaihima rahmatullah suke cewa al'ila ya kunu bi kulli yaminin mana'at jima'an illa bil hanas. Ya ka ce ila'i yakan kasance da kowace irin rantsuwa da za ta hana mutum ya kusanci matarsa sai in ya warware wannan rantsuwar. To wannan ana ce ma wannan rantsuwar ila'i, wannan abin da ya ana ce masa ila'i. Yace suka ce amma idza kanat aksara min arba'ati ashhur, amma idan ya rantse ya ɗibi tazaran da ta wuce wata 4, shi ake cewa ila'i. Idan ya yi rantse cewa ba zai sake kusantar ta ba sama da wata 4. Suka ce misali mutum ya rantse da alkawarin Allah, ya ce na rantse da alkawarin Allah, na rantse da Allah, na rantse da wato da girman Allah, duka wannan ba zan sake kusantar ki ba. Ko mutum ya ce idan na sake kusantar ki akwai azumi kwana kaza a kaina, idan na sake kusantar ki to zan yi azumin kwana kaza. Ko kuma ya ce idan na sake kusantar ki wato a wance ta saku, ko in na sake kusantar ki iya ƙarshen auren ki, ko wani abu irin wannan. Abinda wato idan mutum ya sanya wannan abun, to mutum ba zai aikata wannan abin da ya rantse akan shi ba sai ya yi alhanas, sai ya warware wannan rantsuwar. To idan mutum ya yi irin wannan, to idan ya koma din, to abin nan da ya rantse akai ya auku. In mutum ya rantse da saki cewa ba zai sake kusantar wance ba, in ya kusance ta sakin ya tabbata. In ita yi wa rantsuwar in wata, sakin ya tabbata. Idan azumi ne kuma azumin ya hau kansa, in ya kusance ta zai yi azumin nan da ya rantse cewa zai yi, da ya ɗauki alkawari zai yi, ko ma menene sai ya tabbatar da shi. To wannan shi abin da waɗannan malamai suka faɗa. Wannan shi ake cewa ila'i, mutum ya rantse da Allah ko da sifar Allah, ko ya ɗaukar makansa wani alkawari tsakaninsa da Allah cewa in na sake kusantar ki na yi alkawari zan yi sadaka da kaza, ko na yi alkawari zan yi kaza, ko azumi ko wani abu irin wannan. To wannan duka ana ce masa ila'i. Sannan kuma yana da sharuɗa wanda zai yi shi ya zamo tabbataccen ila'i sai ya cika sharuɗa kamar haka. Sharaɗin farko ya zamo mai hankali ne ba mahaukaci ba. Sharaɗi na biyu ya zamo baligi ne ba yaro ƙarami ba, baligi. Sannan sharaɗi na gaba ya kasance yana daga cikin wato wanda yake iya saduwa da mace. Idan mutum dama yana da rashin lafiya, baya da lafiya, bai iya saduwa da mata, to sai ya mace ila'i, wannan aikin banza ne. Daman ila'i wanda yake iya saduwa da mace shine in yayi ila'i, ila'in yake tabbata. Amma wanda dama bai da lafiya ko bai iya saduwa da matar, to wannan wato abin da ko yayi rantsuwa, wannan abin da ya ba a ce masa ila'i.
Domin ko da lokacin ya cika, ba zai iya biyan wannan abin da ya din ba, ma'ana ba zai iya kusantar matar ba. Sannan kuma ya zamo ya rantse sama da wata 4. Sannan kuma ya zamo ya rantse ba zai kusance ta ta gabanta ba. Idan ya rantse cewa ba zai kusance ta ta wani guri ba, ba gaba ba, ba gabanta ba, shi ma wannan ba a ce masa ila'i. Sannan ya kasance matar da yawan ila'i mace ce da za a iya saduwa da ita, ba yarinya ba ce karama wadda bata isa a fara saduwa da ita ba. In yarinya ce karama wadda bata isa saduwa ba, shi ma wannan ba a ce masa ila'i. Sannan ya kasance yana daga cikin wanda ila'in su yake inganta, sawa'u musulmi ne ko kafiri ko ɗa ko bawa. Ko da kafiri ne, idan yawan matarsa ila'i, in dai a cikin ƙasar musulmi yake, hukuncin da za a yi masa kenan irin na musulunci, in dai a ƙasar musulmi yake. Haka in musulmi ne, in kafiri, in ɗa ne, in bawa. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa ila'i yakan inganta idan mutum ya yi shi a halin yarda ko a halin fushi, ko a cikin zaman lafiya kai ila'in, ko a cikin fushi kai ila'in, duka ɗaya ne, yana tabbata. Dalilin su kuma umumin ayar. Ayar da ta zo, ta zo aya ce amma wadda bata bambance ba, ta ƙunshi wanda ya rantsuwa da niyyar cutar da matar ko wanda ya rantsuwar da niyyar wata maslaha tsakanin shi da matar. Kana iya rantsuwa don wata maslaha wadda nan gaba za mu yi bayani akai irin maslahar da take sa mutum yi wa mace ila'i, ya yi mata ila'in dan wata maslaha, to shi ma duka ana ce masa ila'i. Imamu Malik ne ya tafi akan cewa ila'i baya tabbata sai idan cikin halin fushi ne. In ana cikin halin fushi shine ake cewa ila'i. Amma idan mutum ya yi rantsuwa ne dan wata maslaha, ba zai sake kusantar matarsa ba don gudun iya sadu da ita akwai wata matsala da za ta iya faruwa ko wani abu irin wannan, wannan Imamu Malik baya ce masa ila'i. Ya yi hujja da hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, wanda yake cewa, Ibn Abbas yake cewa, la ila'a illa bi ghadabin, ila'i baya tabbata sai idan cikin fushi ne. Amma Ibn Jarir at-Tabari da ya kawo maganganun malamai din duka, sai ya rinjayar da ra'ayin jumhur akan cewa ila'i yana tabbata ko cikin halin fushi ko cikin halin yarda. Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim, ga wa'annan da suke yin rantsuwa ba za su sake kusantar matansu ba. Yace min nisa'ihim. Wannan min din wasu malamai suka ce ta zo ne bi ma'ana an, sai ya zamo ya'ani yahlifuna an wat'i nisa'ihim, waɗanda suke yin rantsuwa cewa ba za su sake kusantar matansu ba, sai ya zamo ma'ananta anan shine ma'anar an. Wasu suka ce a'a, innaha ala babiha, ta zo a babinta, fahiya mabniyatun li wad'il ila, fahiya mabniyatun li mawdi'il ila, haka an gina ta a mawdi'in ila'in wanda shine alhalf, wanda suke yin rantsuwa. Lillazina yu'luna min nisa'ihim ay min zawjatihim, wanda suke yin rantsuwa cewa ba za su sake kusantar matansu na aure ba, shine zawjatihim kenan. To ga dukkan wanda ya irin wannan rantsuwar, tarabbusu arba'ati ashhur, hukuncinsa ya zauna wata 4, tsawon wata 4, a zauna tsawon wata 4. A nan akwai tabbatuwar ila'i a shari'a. Ayar tana tabbatar da cewa ila'i abu ne tabbatacce a shari'a ta musulunci, domin Allah ta'ala ma har ya kayyade masa lokaci. Wannan yana nuna cewa ila'i abu ne da shari'a ta tabbatar da shi. Sannan a ciki akwai bayyana cewa ila'i yakan zanto haramun idan an yi niyyar cutar da matar da shi. In dai an yi shi ne dan a cutar da matar, to haramun ne. Kuma yakan zamo mubah, ya zamo ila'in ya halatta iza qusida bihi al-idrar, wato iza lam yuqsad bihi al-idrar, idan ba a yi shi da nufin cutar da matar ba, to wannan kuma yakan zamo mubah, amma za a yi shi ba tare da an tsawaita mudda din ba. In dai za ka yi shi ne ba da niyyar cutar da matar ba dan wata maslaha, to kar ka tsawaita mudda, ma'ana kar ka ɗibi lokaci mai yawa. Kamar wanda zai yi wa matarsa ila idan ya ladabtar da ita, yani ka ƙaurace mata, ka ƙaurace mata. To akwai ƙauracewa ba tare da yin rantsuwa ba, akwai kuma ƙauracewa tare da yin rantsuwa cewa na rantse ba zan sake kusantar ki ba. Ko kuma ya kasance an yi shi ne don wata manufa ta daban wadda shari'a ta yadda da ita, shi ma wannan ya zama mubah kenan, wanda dai an yi ne ba da nufin cutar da matar ba, amma an yi ne da wata manufa daban wadda shari'a ta yadda da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wa matansa ila'i na wata guda, yayi musu ila'i na wata guda, ma'ana ya kaurace musu wata guda. Wasu malamai suka ce yayi hakan ne saboda ciwon kafa, kafarsa ce ta gurɗe. Wasu kuma suka ce a yayi ne dan ya ladabtar da matan, saboda sun takura masa akan cewa sai ya ƙara musu kuɗin cefane. Kuɗin cefane yayi kaɗan, sun yi ta haƙuri, sun yi ta haƙuri, da haka su dai yanzu tun da abubuwa sun ɗan buɗu, an yi yaƙin Khaibar, An dan samu ganima, to su dai sai an ƙara musu cefane. To wannan abin ne ya abin nan ya fusata manzon Allah sallallahu alaihi, ya bar gida sai da ya wata guda. To kaga wannan ya nuna cewa ashe ya halatta, ba za a ce haramun ba ne, ya halatta inda an yi shi ne da niyyar ladabtarwa ko wata maslaha a shari'ance. Dan haka ya halatta a yi wa mace ila idan wata maslaha. Maslahar shine kamar jin tsoron yaro kar a samu wani ciki, wannan yaron, wato yaron da ake da shi ya cutu. Akwai abin da suke kira alghailu da Larabci. Alghailu shine ya zama an samu cikin mace ta haihu, to bayan ta haihu sai jini ya dawo mata nan da nan. To idan aka kwanta da ita irin wani lokacin za ta iya samun ciki, sai ya zama ana ɗauke da yaro jariri da bai wuce wata 3 ko 4 ba, kuma an samu wani ciki. To sai ya zama wancan yaron da aka samu ciki shi kuma zai rasa nonon da zai sha, sai ya cutu, sai ya rame, wanda muke cewa ƙazantar goyo ne ake ce mishi ko menene nan da Hausa, tamowa. Sai ya ta ramewa saboda ba nonon da zai sha, shan nono, ya ce ya sha nonon wani. To wannan shi su suke cewa alghailu da Larabci. To idan mutum yana jin tsoro, su can da ba su da wata hanya da mutum zai kare, sai dai ya azalo ko kuma ya yi ila'i. Sai ya azalo ya daina, ko ya sadu da matar ba zai fitar da maniyin cikin mahaifarta ba don ka ta ɗauki ciki, saboda yaron ya samu ya ɗan murmure. Wasu kuma sai su yi rantsuwa cewa ba zan sake kusantar ki ba har tsawon lokaci kaza, saboda wata maslaha irin wannan, ko kuma jin tsoron wani rashin lafiya, watakila ba ta da lafiya ko kai ne baka da lafiya. To sai ka yi rantsuwa ba za ka sake kusantar ta ba saboda maslaha, har ta samu sauƙi ko kai ka samu sauƙi in kai ne baka da lafiya. Domin wasu mutane idan ba sun yi rantsuwar ba, ba za su iya haƙurin ba. In dai ba yi rantsuwar ba, to yana da rauni na ya haƙura ɗin har ta warke. Ba ta da lafiya, in dai ba ya rantse ba, to ba zai iya haƙuri ta warke ba. To kuma idan yana kusantar ta, rashin lafiyar nata ba zai warke da wuri ba. To dai yayi wa kansa wata katanga, to sai ya yi rantsuwa ba zai sake kusantar ta ba tsawon lokaci kaza. Amfanin wannan rantsuwar, dan ko da ya yi niyya ba zai kusance ta ba, tunda ya riga ya rantsi. Da haka dole ya ci gaba da haƙuri har muddar da ya ɗiba ta cika, ita kuma kafin lokacin ta samu lafiya. Duka wannan ana yi shi dan maslaha ko wata maslaha da ta yi kama da haka. To in an yi shi da irin wannan maslahar, to ya zama mubahun, ya zama ya halatta, ba haramun ba ne. Sannan ayar tana nuna mana halaccin ko kuma ingantuwar yin ila'i ga matar da ka aura ma baka sadu da ita ba. Idan ka auri mace ko da baka sadu da ita ba, in kai mata ila'i, ila'in ya tabbata. Da Allah ya ce min nisa'ihim, ita kuma matarka in yau aka ɗaura aure ta shiga cikin matanka. In yau aka ɗaura aure ta shiga cikin matanka. Da haka in kai mata ila'i, ila'in ya tabbata. Sannan ana nuna cewa ila'i baya inganta ga wata wadda ba mata ba. In dai matar ba matarka ba ce, to ko kai mata ila'i, ila'in bai tabbata, sai ga wadda take matarka. Da Allah ya ce min nisa'ihim. Da a ce mutum zai yi rantsuwa ba zai sake kusantar baiwarsa ba, ila'insa bai yi ba, dan baiwarka ba matarka ba ce. An halatta maka ka sadu da ita, amma ba matarka ba ce. Da haka in kai wa baiwa ila'i, ba sunan shi ila'i ba, saboda ba ta cikin min nisa'ihim, ba ta cikin mata, ba matar aure ba ce ba. Haka da a ce mutum zai yi rantsuwa ba zai sadu da wata mata ba wadda ba matarsa ba. Kawai ka ga mata ka ce na rantsar Allah ba zan sadu da wannan ba, alhali ba matarka ba ce kuma. To wannan rantsuwar da kai ba a ce mata ila'i, sai dai radda duk Allah ya sa ka aure ta, in ka kwanta da ita, to sai ka yi kafara ta rantsuwa, ba kafara ba ila'i ba, dan ba sunan shi ila'i ba. Amma za ka yi kafarar rantsuwa ta ci da mutum 10 ko tufatar da mutum 10 ko yan tabawa ko azumin kwana 3 ga wanda bai da halin wa'annan guda uku yadda muka yi bayani a baya. Saboda saduwar da kai da ita, saboda ka rantse ba za ka sadu da ita ba. Amma abin da kai ba sunan shi ila'i ba. Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim, sai ce tarabbusu arba'ati ashhur. Kalmar tarabbusu ma'ananta at-talabbus wal intizar wat taraqqub, wato jira da jinkiri da jira. Wani mai hikima daga cikin masu hikima yake cewa tarabbas biha raibal manuni la'allaha tutallaqu yawman aw yamutu khaliluha. Wai tarabbas biha raibal manuni, ka jira, ka jira ta, ka jira har musibar mutuwa ta abku, la'allaha tutallaq, ta yiwa a sake ta, aw yamutu haliluha, ko mijinta ya mutu, wato wata ce yake so ko matar wani ce. To shi da yake cewa to ka yi haƙuri har mijin ya sake ta ko kuma ya mutu, sai ce tarabbas.
Ana tarabbus shine jira, ma'ana ka jira har lokacin da aka sake ta ko har lokacin da mijinta ya mutu. Kaga sai ta mishi fatan mutuwa kenan. Da haka kalmar tarabbusu ta yi kama da kalmar as-sabr, saboda sun harufan su duka ɗaya ne. Sabara, rabasa, duka harufan uku ɗaya ne, sai dai an juya ne. Sabara shi kuma rabasa, kaga duka harufan ɗaya ne, shi yasa ma'anansu ma sai ta zama kusan iri ɗaya. Domin as-sabr ma'ananta habsun nafsi, tsare rai, ka tsare ranka daga abin da yake so, ka hana shi, wannan ana ce masa haƙuri. Shi kuma wannan intizar, ka jira ko da ranka yana son abu, ka haƙura shi, ka jira sai lokacin ya cika. Kaga suna kamama hatta a wajen ma'ana. Allah ya ce tarabbusu arba'ati ashhur, ay muddatu arba'ati ashhur, mutum ya jira tsawon muddar wata 4. Mutum zai jira idan yayi ila'i tsawon wata 4, kuma zai fara lissafi ibtida'an min ila'ihim, za su fara lissafi daga ranar da suka yi wa matar ila'i. Anan ana nuna maka cewa wanda yi wa matarsa ila'i ana buga masa mudda, wato tsawon tazara na lokacin wata 4, ana bashi wata 4 tsawon wannan lokacin kafin lokacin ya cika. Lalace lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Fa'idar da za mu samu a nan, zai fara lissafi ne daga ranar da yayi ila'i, zai fara lissafi daga wannan lokacin. Sannan kuma muddar ila'i din wata 4 da muka ambata, wannan yakan tabbata ne a haƙƙin bawa, yakan kuma tabbata a haƙƙin ɗa, yakan tabbata a haƙƙin bawa. Da ɗa da bawa duka muddar ɗaya ne, ba bambanci. Malikiya, Hanafiya da Malikiya su ne suka ce akwai bambanci. Imamu Malik ya ce muddar ila'in bawa rabin, da shi da Imamu Abu Hanifa, rabin muddar ila'in ɗa ne. Rabin wata 4 shine wata nawa? Wata 2. A wajen Imamu Malik da Abu Hanifa, idan bawa ya yi wa matarsa ila'i, yana da mata sai mata ila'i, to wata 2 kawai za a jira, wata 2. Sai dai inda suka samu saɓani, shi Imamu Malik yake cewa idan wato ainihin mijin ne bawa matar ya, idan mijin ne bawa matar ya, to a lokacin ne muddar za ta kasance mai wata 2. Kun gane? Idan mijin ne bawa amma matar ba baiwa bace. Shi kuma Abu Hanifa sai ya faɗi haka sun haka, ya ce sai idan matar ce baiwa mijin ɗa ne, to a lokacin ne wato muddar za ta kasance wata 2. Amma in an samu akasin haka a wajensu, to wata 4 ne. Misali a wajen Imamu Malik, idan matar ce baiwa namijin ɗa ne, to zai iddar irin ta kowa da kowa ce, wata 4. Amma a wajen Abu Hanifa, wato idan wato ainihin idan namijin ne da ya ce tantasifu wato biriqil mar'a, kenan shi a wajen shi idan matar ce ɗiya mijin ne bawa, to shi ba a ce wato muddar za ta kasance kamar irin ta kowa da kowa, wata 4 da kwana 10, a wata 4, wata 4 daidai. To amma magana mafi inganci shine ra'ayin jumhur, Shafi'iyya, Hanabila da sauran malamai, shine da bayi da 'ya'ya duka muddar ila'in su duka ɗaya ne, ba bambanci, duka wata 4 ne. Duka wanda yawa matarsa ila'i, sawa'un bawa ne ko ɗa, musulmi ne ko kafiri, muddar ɗaya ce, tarabbusu arba'ati ashhur. Anan ana nuna maka hikimar Ubangiji da jin kansa game da bayansa a yayin da yake lura da haƙƙin kowa. Kalli yana da aka lura da haƙƙin mata, matar aka lura da haƙƙinta domin kar a tozarta mata haƙƙinta. Kamar yadda kuma anan zaka ga akwai wani, kamar yadda anan an shar'anta wannan wato hukunci na ila'i domin lura da haƙƙin matar, kuma a lokaci guda maslaha ne ga shi kansa mijin. Wannan ila'in maslaha ne ga wato ga shi mijin, domin kada ya tozarta haƙƙin matar, kada haƙƙin matar ya tozarta a hannunsa. Idan hakan ta faru kuma kaga ya shiga daga cikin azzalumai. To dan a kare shi daga yin zalunci, shi yasa sai aka sanya wannan doka wadda za ta hana shi fadawa cikin hali na zalunci. Kaga shi ma maslaha ce gare shi. Sannan kamar da muka faɗa a baya, kuma za a ba shi damar ya yi nadama, ya huce haushi, daga baya kuma ya dawo da ita a matsayin matarsa. Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Ga dukkan waɗanda suka yi wa matansu ila'i, to su jira tsawon wata 4. Allah ya ce fa in fa'u, idan suka komo, ay raja'u ila nisa'ihim ba'da an alu minhum, idan suka dawo suka ci gaba da saduwa da matan bayan sun yi rantsuwar ba za su sadu da su ba. Allah ya ce idan suka dawo, aka ce fa in fa'u. Lafazin alfai'u a lugar Larabci shine Ruju'u shay'i ila ma kana alaihi min qabl, abai ya dawo yanda yake a da, shine alfai'u. Shi yasa abin da inuwa take yi, abin da rana take yi na gusar da inuwa sannan kuma ta dawo yanda take, ake kiran inuwa alfai'u. Ana kiran inuwa mai fai'u saboda rana takan gusar da ita, taziluhu shamsu, wato ta gusar da ita, summa ta'udu kama kana, sannan inuwar sai ta dawo yanda take. Rana ta gusar da ita ta dawo yanda take, to sai ake kiran inuwa alfai'u, ta tafayyu zilaluha kenan inuwa. Sannan kuma wato abin da Allah yake dawo ma musulmi da shi na ganima a hannun kafirai, idan an yaƙi kafirai aka samu dukiyar ganima ba tare da an gwabza yaƙi ba, shi ma wannan ana ce masa alfai'u. Me yasa? Ka annahu wato lahum faraja ilaihim, kamar daman dukiyar tasu ce, daga baya kuma sai ta dawo gare su. Kamar daman asalin dukiyar tasu ce su muminai, kafirai suka ƙwace musu, yanzu da aka je aka yaƙi Allah ya dawo musu da kayansu. Wannan dawowar shi aka kira shi alfai'u, mana kamar dukiyar ku ce dama yanzu ta dawo. Shi yasa wani mai hikima yake cewa fa'at wa lam taqdi alladhi aqbalat lahu wa min hajati al-insani ma laysa qadiya. Kaga a nan sai ya ce fa'at, ta dawo. Wannan yana nuna cewa alfai'u shine abin da yake tafiya yana dawowa kamar yadda muka ambata. Allah ya ce fa in fa'u, idan suka dawo, ai ila zawjatihim, idan suka dawo suka ci gaba da saduwa da matansu, wa hanasu fi aimanihim, suka warware rantsoyinsu wadda suka yi cewa ba za su sake kusantar matan ba, suka yi kafaran rantsuwar, suka tuba ga Allah, suka gyara abin da suka yi ɗin nan na ƙauracewa matan, to Allah zai yafe musu wannan laifin. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa saki baya abkuwa idan muddar ta cika. Idan wata hudun suka cika matar bata saku ba, sai dai idan muddar ta cika to alkali, hakimi, alkali zai umarce shi cewa ya koma ya ci gaba da saduwa da matarsa. Za a ba shi umarni, wannan umarni ne kuma ba shawara ba. Idan ya yarda da umarnin da hakimi ya bashi, ya yarda da wannan umarnin, to za a bashi yar tazarar lokacin da ta iya ya sadu da ita a wannan tazarar. Ma'ana za a bashi kamar kwana guda, a cikin kwana guda zai iya saduwa da matarsa a cikin wannan. Haka za a bashi mudda wadda a cikin wannan muddar zai iya saduwa da ita. To idan aka bashi wannan muddar, kamar misalin kwana ɗaya, a ce ku je gobe ku dawo. Idan aka dawo zancen bai canza ba ke to ki ba mu labari. In zancen bai canza ba to shikenan sai hakimi ya ɗauki ya buga sandarsa ta iko. Amma idan aka yi shiru ba su dawo ba, to shikenan an san komai ya riga ya wuce. Ina fata an fahimta. Amma idan aka ga sun dawo, ta dawo ta ce abin fa har yanzu bata canza ba, to sai hakimi ya sake kiran shi, tunda an bashi wannan damar bai koma ba, to sai a kira shi, sai a umarce shi to cewa yanzu ka sake ta, tunda an baka damar ka koma ka sadu da ita, ka ki saduwa da ita, to yanzu ka sake ta. Idan ya sake ta to shikenan fa ni'ima, abinda ake buƙata ya samu, idan ya ta nemi wani miji ta aura. Idan ya ce ba zai sake ta ba kuma ya ƙi ci gaba da komawa da saduwa da ita, to sai hakimi ya sake ta a madadinsa, sai hakimi ya sake ta a madadinsa, wato alkali kenan. To idan alkali ya sake ta, wannan saki ya zama ba'ini. Idan alkali ya sake ta, saki ya zama ba'in, wanda babu kome, ya zama igiyar auren ta yanke, yanke wadda ba kome. Ko da sun shirya gobe, yau alkali ya yanka kashe auren, gobe sai suka shirya, to sai an sake musu wani sabon ɗaurin aure, sai an sake musu wani zan sakin hakimi, sakin alkali saki ne ba'in. Domin idan ya zama saki ne raji'i, sai ya zama kawai abin ya zama wasa, sai hakimi ya sake ta, sai a je gida ya ce na mai doki, aikin banza kenan. Sannan a sake komawa kuma wajen hakimi ya ce ki je na saki, na sakan mishi, na sakan mishi ke, kuma a koma gida ya ce na mai doki. Kaga sai abin ya zama wasa. Shi yasa malamai suka ce sakin alkali saki ne ba'in, ba maganan komai, domin sai an yi jayayya ne dama, an yi faɗa, an yi wane ne, kafin ta kai wajen hakimin sai abin ya riga ya lalace ne. Da haka da zaran ya raba to sakin ya zama ba'ini. In sun yadda za su koma, to sai an sake yi musu wani sabon ɗaura aure. To akan wannan fahimtar ta wa'annan malaman sai ya zama wannan fa'un din da Allah ya ce fa in fa'u, wannan fa'un din sai ta zama litartibil hukumi ce allazi yahsulu ba'da muddati tarabbus, domin a jeranta hukuncin da zai biyo bayan wannan mudda ta jira, wanda shine wata 4 da aka bashi ya jira.
To fa din sai ta biyo bayan wannan, sai zama tana fa'idantar da at-tartib ma at-taqib, wanda mun san aikin fa'un ne a cikin huruful ataf, tafidu at-tartib ma at-taqib. Da haka sai ya zamo fa in fa'u, idan sun dawo bayan cikar wata 4, wannan shine hukuncin. Sai zama fa'un din a wajen waɗannan malamai jumhur abin da take nufi shine wato jerin ta hukunci. Shi kuma Abu Hanifa shine ya saba musu a nan. Abu Hanifa ya ce idan mutum ya yi wa matarsa ila'i ya ƙi komawa ya ci gaba da saduwa da ita har wata 4 suka cika, to ta saku daga wannan lokacin. Wata 4 suna cika to ta saku. Don haka lokacin da aka bashi na wata 4 din sun ishe shi ya dawo da kansa, ya yi nadama, ya yi kafara, shi kenan ta dawo matarsa. Amma idan ya bari wata 4 suka cika, ba wani fursa da za mu bashi cewa mun je an baka lokaci ka je ka sadu da ita, in ba haka ba ka tsaye, babu wannan. Wata 4 suna cika to ta saku, kuma saki ba'i ne, ta saku saki ba'i ne. In ma ya ce sun yarda su sake komawa, to sai an sake wani sabon ɗaurin aure. To a wajen Abu Hanifa fa'un ɗin sai ta zama littafsil ce, ba littaqib ba, sai ta zama fa'un ce littafsil, ai ta zo ne litafsili ma yahsulu min az-zawji fi hadhihi al-mudda, dan a fassale abin da zai abku daga miji, wato zai abku akan mijin, wato a cikin wannan mudda din. Dan haka an baka fa'in fa'u, wata 4 aka baka, kar ka bari ya wuce. Idan ya dawo a cikin wa'annan wata 4, to shikenan sai yayi kafara, ta dawo a matsayin matarsa. Amma in ya bari suka cika, to matar ta saku. To amma ra'ayin jumhur shine ra'ayi wanda yake rajihi. Idan mutum yawa matarsa ila'i har wata 4 ya mutu, wata 4 suka cika bai koma ba, to za ta kai ƙara. In ta iya haƙuri ta ci gaba da haƙuri, ba wani matsala. Ko shekara nawa yayi, in ta iya haƙuri, ba abin nan, in ta iya haƙuri shikenan ya ta zama. Amma idan wata 4 suka cika, to yanzu shari'a ta ba ta dama, za ta je ta kai ƙara wajen alƙali ya ɗaya mata haƙƙinta, sai a bashi damar ya koma. In bai koma ba, a ce to ya sake ta. In ya saki sakinta, sai alƙali ya sake ta. To dukansu sun yi ittifaki, da Hanafiya din da sauran mazahib din duka sun yi ittifaki akan cewa idan muddar ta cika sai ya zama mijin bai iya saduwa da ita a wannan lokacin, ko ita tana cikin halin da ba za a iya saduwa da ita ba, ko tana cikin halin jinin haiza ko biki misali, ta ba za a iya saduwa da ita a wannan halin, ko wani rashin lafiya, ko kuma shi ne ba ya da lafiya. To idan ya ce in ya yi niyyar komawa ya wadatar. In ya ce shikenan na yarda, shikenan na yarda zan koma, na yi niyya zan koma, zan koma insha Allah, in larura da nake fama da ita ko ita take fama da ita ta kau, zan ci gaba da mu'amala da ita, to shikenan wannan ya riga ya koma, shikenan ila ya riga ya karye. Amma zai furta wannan a gaban hakimi, zai furta a gaban alkali cewa tabbas yanzu dai ba ni da lafiya, ba zan iya saduwa da ita ba, ko ina cikin halin da ba zan iya saduwa da ita ba, ko yana gidan kaso, watakila ya yi mata ila'i sai aka kama shi gidan kaso, yanzu ya gidan kaso ba zai iya saduwa da ita ba, ko kuma ya yi bulaguro, wata 4 sun cika yana wurin bulaguro, sai a kira shi a yi mashi hukunci, sai ce to na yarda insha Allah wa duk Allah ya kawo da zan ci gaba da mu'amala da ita. To wannan abin da ya faɗa din shikenan ya zama ya koma kenan, ya shiga cikin alladhina fa'u, da haka ya koma zai ci gaba da saduwa da ita. To sai suka yi saɓani akan cewa shin wanda ya rantsuwa cewa ba zai sake saduwa da matarsa ba ƙasa da wata 4, shin wannan za a ce masa ila'i ko ba ila'i ba ne? To a immatul arba'a ɗin nan gaba ɗaya, al'a'immatul arba'a, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, sun tafi akan cewa ila'i ƙasa da wata 4 ba sunansa ila'i ba, rantsuwa ce kawai daga cikin rantsuwoyi. Da haka in dai ƙasa da wata 4 ne ba sunan shi ila'i ba. Ila'i sai in sama da wata 4 ne shi ake cewa ila'i. Amma akwai wasu malamai kamar su Ishaq bin Rahwiya, irin su Hammad, su suna cewa ko ƙasa da wata 4 ne sunan shi ila'i, ko ƙasa da wata 4 ne mutum ya yi rantsuwa sunansa ila'i. To wannan saɓanin ba wani abin da za mu kalata a ciki na fa'ida in banda wato wajen abin da ya shafi alƙali. Idan abin ya zo wajen alƙali, ba wani abin da za mu samu sai abin da zai rattabu. Idan ya yi wannan ila'in ne da niyyar ya cutar da ita, to alƙali zai iya ladabtar da shi ko da ya yi shi ne ƙasa da wata 4. Idan matar ta kai ƙara wajen alƙali, alƙali zai ce ka koma ka ci gaba saduwa da ita. In bai koma ba, a sake ta a madadinsa. A ra'ayin waɗancan da suka ce ko da ƙasa da wata 4 ne sunan shi ila'i.
Domin idan muka tafi akan cewa ba ila'i ba ne, idan mutum ya yi wa matarsa ya yi rantsuwa ba zai sake kusantar ta ba ƙasa da wata 4, ba sunansa ila'i ba, ba sunansa ila'i ba, to hukuncin ila'i ba zai hau kai ba. Da haka yanzu alkali ba ya da 'yancin ya tilasta shi cewa ya koma da ya sadu da ita ko ya sake ta, bai da wannan 'yancin. Ban san ba in kun gane. Idan muka ɗauki ra'ayin malamai na jumhur da suka ce ila'i ƙasa da wata 4 ba ila'i ba ne, to yanzu idan mata ta ce ita ba za ta iya haƙuri ba, misali ya yi ila'i wata 3, na rantse ba zan sake saduwa da ke ba wata 3, to sai muka ce ba ila'i ba ne. To yanzu ko da ta je ta kai ƙara wajen alƙali, alƙali bai da ikon ya tirsasa shi ya sadu da ita ko kuma ya saka mishi ita. Dole a jira shi wata 3 su cika, dole a jira shi wata 3 su cika, bai da yancin ya tirsasa shi. Amma idan muka ɗauki ra'ayin wanda suke cewa ko da ƙasa da wata 4 ya yi rantsuwa sunansa ila'i, to yanzu alƙali tunda yanzu sunan abin ya amsa sunan ila'i, to wannan hukuncin zai rattabu a kai. Don haka alƙali yana da yancin ya tilasta shi ya kusance ta ko da lokacin bai cika ba. Wato idan lokacin ya cika, alƙali yana da ikon ya tirsasa shi ya sadu da ita. Idan wata 3 suka cika, yana da ikon ya tirsasa shi ko kuma ya sa shi ya rabu da ita ko ya sake ta a madadinsa. Wannan shine fa'idar da za a samu ƙarƙashin saɓanin. Amma ra'ayin jamhur shine magana mafi inganci, shine ila'i ƙasa da wata 4 ba sunansa ila'i ba. Da haka wannan hukuncin da muka ambata baya rattabuwa, dole sai ta yi wata 4 sannan ake da ikon a tilasta shi ya koma ko ya sake ta ko a sake ta a madadinsa. Allah ta'ala ya ce fa in fa'u, idan suka komo, fa inna Allah ghafurur rahim, to lalle Allah mai yawan gafara ne mai yawan jinkai. Ay yaghfiru lahum ma tajarra'u alai min al-halfi ala al-hirmani ko ala hirmani zawjat min huquqihin. Allah ta'ala idan har suka dawo suka yi nadama suka dawo, to Allah zai gafarta musu laifin da suka yi na rantsuwa da suka yi cewa za wato akan haramta wa matansu haƙƙinsu. Dan haƙƙin matarka ne wannan, idan ka rantse ba za ka bata wannan haƙƙin ba, yin hakan laifi ne. To idan ka dawo, to Allah zai gafarta maka wannan laifin. Idan mutum ya dawo, Allah zai yafe masa wannan rantsu, wato domin rantsuwa cewa ba za ka sake kusantar matarka ba har wata 4 ko sama da wata 4, to wannan kamar ta'addanci ne ga haƙƙin matar. Domin abin da ake buƙata daga wajen namiji al-mu'ashara bil ma'ruf, kamar da Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Baya daga cikin mu'ashara bil ma'ruf mutum ya rantse ba zai kusanci matarsa ba tsawon sama da wata 4. Idan yayi hakan, to kamar ya bujuro da kansa ne wa ubar Allah. Amma idan ya dawo yayi nadama bayan wata 4 sun cika, to Allah zai gafarta masa laifin da yayi. Wallahu ghafurur rahim. Kalmar ghafur ai zu maghfira, Allah ma abucin gafara ne, wanda Allah ta'ala ya ce wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim. Allah ma abucin gafara ne wa mutane akan zaluncin su. Kalmar al-maghfiratu shine sitru dhanbi ma'a tajawuzi anhu, wato sitircewa mutum zunubinsa tare da yafe masa shi, shine ake cewa al-maghfira. An tsago kalmar ne daga al-maghfar. Maghfar shine abin da mutum yake sawa a kansa, hullar kwano mutum yake sawa a kansa, maganin kibiya, wata hulla da ake sawa ta silke a mutum ya sa a kai, da in an harbe shi da kibiya ko an sare shi za ta kare masa wato kansa, wani abu ba zai, kibiya ba za ta huda shi ba. Shi yasa ake kiran wannan al-maghfar. To sai gafara sai ake ce mata al-maghfira, saboda tana suturcewa mutum zunubinsa, ta kare shi daga azabar wannan zunubin. Kalmar rahim ita kuma zu rahma, wallahu ghafurur rahim ay zu rahma, ma'abuci rahama ne, kamar da Allah ta'ala ya ce wa rabbukal ghaniyyu zur rahma, kuma Ubangijinka mawadaci ne ma'abucin rahama. Da haka mushtaqqun ne min ar-rahma al-mustalzimatu lil ataf, wato rahama da take lazumta tausasawa, wal ihsan da kyautatawa, wa daf'in niqam, da kuma tunkuɗe wato azabtarwa. Haka idan Allah ya maka rahama, to wannan zai sa ya ji tausayinka, ya kyautata maka, kuma ya kare azabarsa daga gare ka. A nan za mu fahimci wani abu na fiƙihu, cewa shi ila'i daga wata 4 abin da ya sama haramun ne. Idan mutum ya yi wa matarsa ila'i sama da wata 4, to wannan ya zama haramun. Shi yasa Allah ta'ala ce fa in fa'u, idan suka dawo, to fa inna Allah ghafurur rahim. Al-maghfira la takunu illa fi muqabalati dhanbin. Da haka ashe ita gafara ba ta kasancewa sai ga abin da ya kasance zunubi. Ita gafara tana fuskantar zunubi ne.
Shi inda ba laifi ba ne ba za a kawo maganan gafara ba. Haka idan mutum ya yi ila'i sama da wata 4, to zunubi ne wannan. Don haka idan ya dawo bayan wata hudun sun cika, to Allah zai yafe masa wannan zunubin. A nan ana nuna maka cewa ashe mutum ya dawo daga abin da yake aikatawa na sabo, wannan yana zama sababi na samun gafaran Ubangiji. Idan mutum ya yi sabo, bayan ka yi sabo kuma sai ka dawo ka yi nadama ka tuba, wannan dawowar takan zama sababi na gafaran Ubangiji. Da Allah ta'ala ce fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Idan suka dawo, wannan dawowar za ta zama sababi na samun gafaran Ubangiji da Allah ya ce fa inna Allah ghafurur rahim. A nan sai mu fahimci cewa shin idan ya dawo zai yi kafara ko ba zai yi kafara ba? Idan wata hudun suka cika ya dawo, shin zai yi kafara ko ba zai yi kafara ba? Yawancin malaman ilimi suka ce zai yi kafara. Idan mutum yau matarsa ila'i wata 4 suka cika aka sa shi ya koma saduwa da ita, to ya warware wannan rantsuwar da yi, da haka sai ya yi kafara. Alhassan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai da Qatada suke cewa ba zai yi kafara ba. Aka ce me dalilin ku? Suka ce Allah ya ce ya yafe masa. Allah ya ce fa inna Allah ghafurur rahim, inna Allah ghafurur rahim, to me kuma na kafara? Da haka ba zai yi kafara ba. Sai dai abin da yafi zama ahwat shine yayi kafara din, yafi zama ahwat. Allah ya ce fa inna Allah fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Sai ce wa in azamu talaqa, idan suka kulla niyyar saki, ay qasaduhu bi azmatin tamma, suka niyyar saki da azma wadda take cikakkiya, suka kulla niyyar saki. Domin kalmar azamu daga al'azmu ne, wa huwa aqdul qalbi ala shay'i, mutum ya kulla zuciyarsa akan wani abu, ya kulla niyyar zai yi kaza, kuma niyya wadda take tabbatacciya babu fashi. Akan cewa azama ala shay'i ya azimu azman wa azima, duka wannan ma'anansa kulla zuciya. Iza aqada niyyatahu alai, idan ya kulla niyyarsa akan abu, to sai a ce wani yayi azama. To yana nuni zuwa ga cewa ita azama a nan ma'ananta alqasdu, abin da yake nuna haka ta yi ta'addi da kanta. Kalmar azma din a nan wato ta'adda bi nafsihi ila talaq, ta yi ta'addi da kanta zuwa ga kalmar at-talaq ba tare da an samu wani abu ba. Domin inda al'azmu ne bi ma'anahu al-asli, da sai yayi ta'addi da ala. Kalmar al'azmu in ta zo da ma'ananta na asali ba ta iya, ba to ba ta iya yin ta'addi da kanta zuwa ga maf'ul ɗinta, dole sai ta yi ta'addi da ala. Don haka in ka tashi zaka ce azama ala kaza, azamtu ala kaza, sai ka sa ala. To wannan in kaga ala ta zo, to al'azmu a nan ta zo ne bi ma'ana al-asli. Amma in ta zo bi ma'anar qasdu kamar yadda ta zo a nan, to za ta iya yin ta'addi da kanta ba tare da me, ba tare da ala ba, kamar yadda ta zo a nan. Allah ta'ala ce wa in azamu talaqa, ba ce wa in azamu ala talaqi ba, sai aka ce wa in azamu talaqa, kaga ta yi ta'addi da kanta, sai zama a nan ta zo bi ma'ana alqasdu, ma'ana idan suka yi niyyar saki. Lafazin at-talaq shine hallu aqdin nikah, warware kullin aure, wato warware aure da aka daura, da aka kulla, a warware wannan igiyar ta aure, shi ake cewa at-talaq, igiyar aure da take tsakanin miji da mata. Asalin kalmar daga al-intilaq ne, shine az-zahab. Al-intilaq shine tafiya, tafiyar abu, abu ya tafi, a sake shi ya tafi. Daga nan ne aka samu asalin kalmar. Kakan cewa talaqtul mar'atu tatluqu, da babin sababin nasara ne, talaqan ma'ana na saki mata, mace an sake ta ko sakakkiya ce, talaqan idan mace ta kasance ba ta ƙarƙashin wani miji, bayan da tana ƙarƙashin miji, bayan da tana ƙarƙashin igiyar aure, yanzu kuma sai aka warware wannan igiyar, sai ya zama kamar an sake ta, ta zama sakakkiya, yanzu tana da yancin kanta. To wannan shine ma'anar at-talaq. Allah ya ce wa in azamu talaqa, idan suka yi kulla niyyar rantsuwa. Anan ana nuna cewa sakin aure a hannun namiji yake, shi da fiqhun da za mu samu a nan. Sakin aure a hannun namiji yake ba a hannun mace ba. Da Allah ya ce wa in azamu, ba ce wa in azamna talaqa ba, ba ce su matan idan sun yi niyyar saki ba, sai aka ce wa in azamu. Wannan wawul jama'a ce ta maza, da haka saki a hannun me, a hannun maza yake. Ad-damir din yana komawa zuwa ga me? Lillazina yu'luna min nisa'ihim. Damiri na wa in azamu, wannan wawul jama'a din damiri ce, yana komawa zuwa ga allazina yu'luna min nisa'ihim. Ashe wanda suka yi ila'in kuma su aka ba wa igiyar saki. Wannan shi ke nuna cewa mace ba ta yin saki. Idan mata ka ta bushi iska ta ce na sake ka saki 100, baka saku ba, saboda saki ba a hannun mace yake ba.
Ana nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala kuma baya son saki. Za mu samu wani fiqhu ƙarƙashin ayar cewa Allah baya son saki. Duk da hadisin da yake cewa abghadul halali ila Allah at-talaq bai inganta ba hadisin. To amma kuma a ƙarƙashin ayar nan za mu fahimci cewa Allah baya son a yi saki. Dan me yasa ya ce wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim? Kalmar sami'un alim ɗin nan, ƙarƙashin ta za mu fuskanci wata 'yar barazana haka cewa yana ji kuma ya sani. Allah yana ji masani, haka kenan baya son a yi sakin. Da haka saki in dai ba ya zamo yin shi ya fi ci gaba da zama aure din ba, ba a san shi. Sai dai idan an auna an ga sakin auren ya fi zama maslaha fiye da ci gaba da yin auren, to nan ne yake dacewa wato a yi saki din. Allah ta'ala ya ce wa in azamu talaq. Sannan za mu fahimci cewa shi sakin aure baya abkuwa da zaran wata hudun sun cika, kamar da muka ambata a baya. Da Allah ya ce wa in azamu talaq, inda ba maganan saki, inda ba sai ya saki ba, nan ba za a yi magana wa in azamu talaqa ba. Inda wato maganar Abu Hanifa da ya ce da zaran wata 4 sun cika ta saku, to nan ba za a kawo magana wa in azamu talaqa ba, sai dai a ce kawai da wata 4 sun cika ta saku, ba maganan talaq. Amma sai Allah ya ce an baka wata 4, bayan wata 4 sun cika kuma wa in azamu talaqa. Kaga ashe akwai saki bayan wata 4 sun cika, akwai maganan saki. To da wannan malamai suka yi hujja akan cewa da wannan shine babbar hujjar malaman jumhur da suka ce saki baya abkuwa dan muddar wata hudun sun cika, dole sai an umarce shi ya koma. Idan ya ki komawa, a umarce shi ya sake ta. Idan ya ki sakinta, to a lokacin ne alkali zai sake ta a madadinsa. Duk da malamai suna cewa alkali abin da ya fi dacewa ya yi fashin auren fiye da ya saki. Da iya ce ya saki, to igiya ta yanke. Amma iya ce ya yi fasafin auren, to auren ya lalace. Amma kuma idan suka yi ittifaki za su dawo su ci gaba da aure, a yi musu sabon ɗaurin aure, za su dawo akan igiyoyinsu na da. An gane bambanci tsakanin fasahi da talaq. Idan talaku ne, idan suka shirya za su dawo aure, idan suka dawo auren aka sake musu sabon ɗaurin aure, to za su dawo saura igiya biyu, igiya guda ta cire waccan da alkali ya sa almakashi ya dantse ta. Amma idan ya yi fasahi, alkali in ya yi fasahi, idan suka shirya za su dawo aka yi musu sabon ɗaurin aure, za su dawo igiyoyin auren su ras, ba abin da ya taɓa su. Da haka alkali ya ce na yi fasahin auren ya fi ya ce na sake ta a madadinka. Wannan shi ne abin da malamai irin su Usaimin suka ba da shawara cewa alkali ya yi fasahin auren ya fi ya yi saki, domin kar a yi masa lissafin wato ainihin a yi masa lissafin saki, domin kar a yi lissafin saki. Allah ta'ala ya ce fa in fa'u fa inna Allah sami'un alim. Idan suka komo, to lalle Allah mai ji ne wanda yake masani. Ai sami'un li aqwalihim, Allah mai ji ne game da maganganunsu na saki da suka yi. Alimun bi ahwalihim, kuma Allah masani ne game da halayyar da suka samu kansu a ciki na sakin matan da suka yi, sun ya cancanta su yi sakin ko bai cancanta ba, duk Allah ya san wannan. Kaga wannan akwai tsoratarwa game da yin saki irin na ganganci ko saki irin na huce haushi, ko da Allah ya maka hali kamar da mata kamar riga ko hula, yau ka canza wannan ka cire ka canza wannan, wannan ba daidai ba ne, laifi ne a shari'a. Don haka ina ganin lokaci yana karatowa. A sunan Allah as-sami'u, kamar yadda muka sani, ayar tana tabbatarwa Allah suna na as-sami'u. A can an faɗi gafurur rahim, mun samu biyu. A nan kuma an faɗi as-sami'ul alim, mun samu wasu biyu. Wa'annan sunayen kaga suna kunshe da sifofi. Allah mai ji ne, akwai sifa ta ji, masani kuma akwai sifa ta ilimi. Ana maka ishara zuwa ga cewa wato dawowa a ci gaba da zaman auren shi Allah ya fi so fiye da saki. Shi yasa aka sanya wannan tahdidin, a dawo fa in fa'u, ka dawo din shi Allah ya fi so fiye da niyyar sakin ko kuma sakin auren. Shi yasa Allah ya ce fa in fa'u fa inna Allah samiun alim. Ashe komawa gafurur rahim, komawa din ita Allah ya fi so. Shi yasa da ya ce fa in azamu talaqa sai ya ce sami'un alim. Kaga nan akwai wani abu na tahdidi. Shi yasa sai ake nuna maka a koma din shi Allah ya fi so fiye da wato ainihin ayi maganan saki. A nan ya kamata mu tsaya. In mun zo akwai karashin bayani gabar da za mu karanta nan gaba, me yasa Allah subhanahu wata'ala ya iyakance muddar da wata 4, me hikimar a ciki? Malamai sun tattauna me yasa aka yi iyaka wata 4. Malamai sun duba akwai matan da ba wato iya haƙurin mata wata 4, iya haƙurin mata. To me malamai suka kawo wani maganganu a kai?
In mun zo darasi mai zuwa za mu faɗi wannan insha Allah, sannan mu shiga aya ta gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.